A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da shugaban cibiyar Daru Shafa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke Kawo Kaduna, cibiyar da ta yi fice wajen taimaka ma al'umma da magunguna domin inganta lafiyarsu ta mahangan addinin Islama da gargajiya a mahangan zamani. Kamar yadda muka saba a wannan cibiya kuma a wannan shafi namu mai albarka na Taskar Murtala Kawo, koyaushe burinmu shine mu ga mun taimaka bakin gwargwado da iliminmu da damar da Allah ya bamu domin inganta ma al'umma lafiyarsu da taimakon Allah. Da farko muna kira ga al'umma masu bin mu a wannan shafi mai albarka da ma duk wanda ke iya ganin wannan bidiyo namu da ya ƙoƙari ya shiga YouTube channel ɗinmu da ke da suna Taskar Murtala Kawo, ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa domin ya dinga samun shirye-shiryenmu da na malamanmu a kan wannan tsari da taimakon Allah. A yau a taƙaice zan ɗan yi jawabi ne akan matsalan nan da ake kira kitsen cikin jini, wato wacce Bature yake ma laƙabi da blood cholesterol. Abin da ya sa na ga ya dace in ɗan ba da gudunmawa wannan yanki shine ciwo ne da yanzu kusan in ce al'umma ke fama da shi, musamman al'umma irin mu wanda Allah ya tsaga da auki masu jiki. So ba zai yiwu ba a ce mu dinga ganin al'umma suna cikin wani yanayi, ana barin su a cikin wannan yanayin ba tare da mun san abin da Allah zai taimaka ya bamu mu taimaka musu ba, ba mu taimakawa bakin gwargwadon iyawanmu. So wannan cuta na kitsen cikin jini cuta ce da ke haifar da ciwuwuka da yawa. Bayan ita kanta ciwon nata na kanta, takan haifar da kuma wasu ciwuka a cikin jikin ɗan adam, musamman kamar irin su hawan jini, ciwon zuciya, kasala, ga su nan dai abubuwa da yawa da ke iya haifarwa, wanda yakan iya haifar da irin su nau'i irin na su fatty liver da sauransu misali. So yana da haifar da cututtuka saboda yawa da irin stones haka. A ce kana da abu, kana da stone kaza, kana da stone kaza, duk irin waɗannan sanadiyya ne irin waɗannan na cututtuka na kitsen cikin jini. Me yasa yake iya zama stone? Shine abu ne yake daskarewa misali, maimakon ya tafi ƙila misali yanda wannan abun yake ruwa-ruwa misali, maimakon ya tafi lafiya saboda bai daskare ba misali, sai ya zo ya zama daskararre. So kaga dole za a samu, kaman ka ɗauki manja ne misali, idan manja ya tsinke aka sa shi a rana, za ga yana inda za ka kwarar da shi, za ga ya tafi inda kake so ya tafi da sauri misali. Amma da zai kwanta ya bacci, to za ka gan shi a daskare, ba za ka iya ma tafiyar da shi inda kake so ba, dole sai ka jijjiga sosai da sosai kafin ya iya wannan tafiyan. To haka wannan abun laruran take a cikin jinin ɗan adam, haka take sa jini ya daskare, ya ƙi move yanda ya kamata. Maimakon ya dinga tafiya, sai ya dinga samun jinkiri wajen yin tafiyan, wato tafiyan hawainiya kenan. So a yanzu misali, idan mutum Allah ya jarabce shi da wannan larura ta kitsen cikin jini, to sai ya zo ya nemi menene maganinsa kuma ya zai ya magance shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. To a taƙaice dai, na farko hanyoyin da mai wannan cutan zai bi ya magance shi hanyoyi ne masu sauƙi wanda muka sani, ko kuma in ce abubuwa ne da muke mu'amala da su a cikin kasuwanninmu, a gonakinmu, a gidajenmu da sauransu. So da su ne Za ka je ka iya magance wannan kitsen cikin jinin da su da taimakon Allah. Ya za a yi, meye da meye za a nema, kuma ya za a yi aiki da shi? Na farko dai, mai wannan laruran zai nema turmeric. Na so a ce ina da turmeric, don kwanaki da na yi program akan maganar turmeric, mutane suna ta tambaya na turmeric, meye turmeric? To turmeric dai in ka je wajen masu sai da citta, masu kayan koli, za ka samu turmeric a wajen su insha Allahu ba tare da ka sha wahala ba. Tana nan ita ma kaman cittan take. So idan aka samu wannan turmeric, aka sama citta wato ginger, aka sama ganyen cashew, aka samu tafarnuwa kaman fresh, kaman mai kyau, kaman dunƙule guda biyar, aka samu licorice wato ɗan zaƙi kenan, sukan ce ma iccen ɗan zaƙi, da Larabci kuma akan kira shi da suna irkisus. So idan aka same shi, aka samu ganyen gwanda, aka samu wannan kaltufa. Yanda za a haɗa abun shine za a samu turmeric, idan ɗanya ce misali, sai a samu kaman ƙwara biyar haka. A samu ginger, ita citta, ita ma in ɗanya ne ƙwara biyar misali, sai a sama ganyen cashew ɗan madaidaici haka. Idan da za a ɗebo shi haka misali dunƙule hannu haka, idan ɗanye ne misali ya cika hannu, shi ya wadatar. Sannan za a iya samun shi ma ganyen gwanda, kamar a tsinki wannan ɗan silin nashi inda yake fitar da reshen misali, a ɗebi kaman ganyen kaman guda huɗu zuwa biyar, shi ma ya wadatar. Sai a haɗa su gaba ɗaya a wanke. Idan aka wanke, za a iya jajjaga shi, sai a zo a zuba shi a tukunya a dafa shi. Idan aka dafa shi yayi tafasa farko, tafasa ɗaya misali, sai a sauke shi. Idan aka sauke shi, sai bayan ya huce kenan, sai a samu kofi madaidaici, kaman irin kofin nan da masu ci suke sai da tea da shi misali, sai a samu kaman rabin shi. Idan aka ɗeba kamar rabin shi, sai a nema shi wannan kaltufa ɗin misali, sai a ɗeba kamar murfi uku, sai a zuba ko biyu. Idan aka zuba a cikin wannan ruwan, sai a sha da safe, a sha da daddare. Da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, idan dai wannan ciwo ne na kitsen cikin jini, da yardan Allah mutum zai samu waraka a wannan abun nan ɗin. Sannan abu na biyu, masu hawan jini gaskiya dole za su ɗan kiyaye amfani da wannan haɗin, saboda menene? Yawanci abubuwan sukan iya tada jini, domin suna motsa jinin ne sosai da sosai domin ya yaƙi wannan kitsen da ke cikin shi misali. So don haka masu hawan jini za su iya kiyaye shi, idan ya zamto suna buƙatar su yi amfani da shi, za su amfani da turmeric ɗin, za su yi amfani da ginger, sai su yi amfani da tafarnuwa, ita kuma sai a samu kaman dunƙule bakwai misali, sai a samu ganyen gwandan, sai a yi amfani da shi, okay, sai a yi amfani da shi ganyen cashew ɗin da wannan ɗin. Amma shi turmeric ɗin maimakon su sa biyar shi ma, da cintan, da cittan misali, sai su sa kaman uku uku a ciki. Shi wannan ɗin, cittan, meye sunanta, tafarnuwan, ita za a iya sawa normal, sannan shi wannan kaltufan shi ma za a iya sa shi normal. So insha Allahu in mai hawan jini ya yi da wannan ba laifi, insha Allahu ba zai samu attack na yawan hawan jinin ba, saboda ita cittan, saboda ita garlic ɗin ita kanta tana magance, tana yaƙan wannan matsaloli na hawan jinin da taimakon Allah. So da wannan ne nake cewa zan taƙaita insha Allahu. Idan Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu a wani karo, insha Allahu za mu ga inda ya kamata mu taɓa. Sannan kamar yadda muka sani, aka sani kullum, idan mutum yana da laruran ciwo yakan iya tuntuɓar mu a lamban wayar mu 08037624598 domin Mu ba shi magunguna da suka dace da laruran shi da taimakon Allah. Muna da magunguna kala-kala: hawan jini, ciwon hanta, ciwon siga control, sannan muna da na basir, muna ga su nan dai ulcer, ga su nan dai larurori daban-daban waɗanda Allah ya jarabta da shi. Insha Allah in ya zo za mu ba shi magani kuma cikin sauƙi. Kuma duk inda mutum yake a faɗin duniya, da taimakon Allah, in dai fitaccen waje ne, ana iya aika mai da shi in har an yi agreement da shi cewa za a aika mai ɗin inda yake buƙata, kuma ya ga zai iya ɗaukan ɗawainiyan aikawa. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sada mu da alkhairansa, Allah ya sa muna yi akan daidai, Allah ya albarkace mu, ya albarkaci rayuwarmu, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashe da ke faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. A biyo mu a wannan shafi, kuma a biyo mu a YouTube channel ɗinmu domin a dinga samun program ɗinmu. Masha Allah.